Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin kundin naku, ko mu ce tashar taku mai suna Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku. A yau kuma ga wata sabuwa. Fatima Abdullahi Umar Ganduje ta ƙara magantuwa a karo na biyu. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun cikakken bayani. Fatima Abdullahi Umar Ganduje, wato 'ya a gurin Goggo, kuma wacce ta auri ɗan gidan gwamna Ajimobi. Yau ma ta ƙara magantuwa a karo na biyu a kan batu da ya shafi mahaifinta da masarautar Kano. Fatima Abdullahi Umar Ganduje ta ce babu abin da mahaifinta ya yi na tsangwama ko na laifi a nata mahangar. Face mahaifinta taimakon jihar Kano ya yi, bunƙasa Kano ya yi, kuma ƙara ɗaukaka Kano ya yi da wa'yancan masarautu masu ɗimbin tarihi. Domin tarihi ne mai girma mahaifinta ya dawo da shi, ba fa shi ya ƙirƙiri wannan tarihi da take magana a kai ba, a'a, shi fa ƙara haɓaka wannan tarihi ya yi, domin asalin wa'innan masarautu, masarautar Bichi, masarautar Rano da Ƙaraye, wato wa'innan masarautun da masarautar Gaya, duka masarautu ne masu zaman kansu sama da shekara 100 baya. Don haka tana gani cewa mahaifinsu ya yi gwaggwaɓan aiki wajen dawo da wa'innan masarautu zuwa ga hannun sarakunansu. Sakamakon idan ana hawan sallah sai ka ga mafi akasari a iya birni ake yi, kuma ayyukan gwamnati baya iya taɓa ƙauyuka. Amma a dalilin haka gwamnati za ta ringa tunawa da ƙauyuka wajen gabatar da ayyukanta, kuma su ma 'yan ƙauyen za su san ana yi da su. Sannan mutanen karkara su ma za su ringa samun damar hawa kamar yadda ake hawa a birni, ba tare da sai sun yi yadda za su yi sun nemo kuɗin abin hawa sun shigo birni domin kallon hawa ba. Kuma haka 'yan tourism, wato Turawan da suke shigowa kallon hawa, su ma za su ringa ƙoƙari suna shiga ƙauyuka domin su ringa ganin al'adun Hausawa na asaliya. Kuma hakan zai ƙara ba da dama ga kuɗaɗen shiga su ma ga waɗannan masarautu. Don haka duk wani mai son jihar Kano gami da kishin jihar Kano, to ba tsangwama ko wani abu zai nuna mahaifinta ba, a'a, face ya ƙara gode wa mahaifin nata a bisa haɓaka wannan ci gaba da ya yi. Don haka ta ce ita ko a jikinta, kuma dukkan masu cece kuce akan mahaifinta ko suke zagin sa, to kawai dai suna jin su ne, amma su suna ƙaunar mahaifinsu kuma ba su ga wani aibu da mahaifinsu ya aikata ba. Asali ma kullum addu'a suke masa, kuma da addu'a suke bin sa na farawa da gamawa lafiya. Don haka masu jin haushin mahaifin nasu to su mai da wuƙaƙensu. Idan ba su fahimce shi a yanzu ba, sannu a hankali za su fahimci me mahaifin nasu yake nufi domin ɗora Kano akan alƙibla mai alkhairi. To, ko menene ra'ayinku da kuka ji? Sai ku danna subscribe ko ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗaurawa akan YouTube ɗin namu, wato Taskar Al'umma, wacce muka ƙirƙiri ta domin ku. Don haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, bayan an kalla an saurara sai a danna subscribe ɗan jan nan ko kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.